Zuwa tashar Hausa Room 24 TV da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya.
Ayyukan 'yan bindiga na ci gaba da ta'azzara tare da ƙure tunanin 'yan Najeriya, musamman na arewacin ƙasar. A jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar, 'yan bindiga ne ranar Litinin ta wannan mako suka yi wa ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni ƙawanya, inda suka sace mutane a ƙauyuka daban-daban tare da kashe mutum biyu. Honorable Aminu Al-Mustapha Boza, ɗan majalisar jiha mai wakiltar jama'ar ƙaramar hukumar, ya bayyana yadda hare-haren suka auku.
Dama manomanmu ne suna noma. Dama kullum ana yi, kullum ana yau ne abun ya ta'azzara. Wanda babban matsala su 'yan ta'addan ma suna nan zagaye da mu, akwai wasu nan dajin Teke, akwai wasu gidan Sale, tsakanin gidan Sale da Ɗan Dutse. Wanda yau ɗin nan tsamaye sun ɗauki mutum 19, sun ka sake ɗaukan mutum huɗu, sun ka kashe mutum guda wanda ake ce makamai. Sai suka taya Mazau suka sake ɗaukan mutum 11. Suka zo nan ƙasar Unguwar Lalle suka ɗauki mutum 15. Abun bakin ciki ma nan Unguwar Lalle akwai sojoji wurin. Suka sake zuwa Ɗangawa suka kashe ɗan ɗan Alhaji Ayowa. Sun ka sake ɗaukar mutum bakwai sun ka tafi da su. Sun ka sake zuwa can hanyar can Sabon Birni Garki ta wuce har ta tafi Isa. Wanda sun tare wata mota sun kwashe matar da a ciki suka bar yarinya ya shekara 2. Mun ba da umarni a kai ta wurin jami'an tsaro. So a yau dai abu ƙididdiga abu da suka ɗauka yau mutum 81. Yau ɗin nan 18 ga watan 7 hijira ta 2022, yau ɗin abin nan ya faru. Duk jami'an tsaron da ya kamata mu faɗa ma mun faɗa musu.
Wannan na zuwa ne lokacin da rundunar 'yan sanda ta fitar da wani bayani na cewa ta kama 'yan sa kai shidda akan tuhumar kisa, sata da kuma ƙone gawar wani dattijo ɗan shekara 80 a garin Gwadabawa duk a jihar ta Sokoto, tare da kama wasu da ake tuhuma akan aikata laifuka daban-daban. Sai dai na kira kakakin rundunar 'yan sandan DSP Sanusi Abubakar akan hare-haren da aka kai a ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni, amma rashin kyawun sadarwa daga wurin da yake ya hana mu yi magana. Na kuma tuntuɓi masanin tsaro Dr. Yahuza Ahmad Getso ko mai satar jama'a da yawa haka yake nufi ga sha'anin tsaro.
To wannan kamar wani muhimmin sako ne zuwa ga gwamnati wanda kuma yake da haɗari dangane da abin da ya shafi tasirin samar da abinci. Idan muka dubi tasirin da yankin ƙaramar hukumar Sabon Birni yake da shi dangane da wato samar da abinci, kenan wato wannan zai jefa tsoro da shakku akan sauran manoma. To duba da wannan, akwai buƙatar gwamnati ta yi gaggawa ta yi mai yiwuwa domin a samo yadda za a samu bakin zaren. Sannan kuma wato su waɗannan 'yan ta'adda, watakila akwai baƙi, ina da hasashe ƙwarai da gaske cewar akwai baƙi waɗanda suka shigo wannan yanki domin sun kaucewa afkawa ƙaramar hukumar Isa, wacce ta fi kusa da yankin da Bello Turji yake, wanda ya ba da shelar cewa duk wanda bai yarda ya aje makami ya daina kai hari bai fita daga wannan yanki.
Matsalolin rashin tsaro a Najeriya dai da yawa jama'a ke ganin ya gagari mahukunta, abin da ya sa wasu jama'a suka dukufa wajen neman ɗaukin Ubangiji ga magance matsalolin. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Sokoto a Najeriya.